Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So alhamdulillah, ‘yan uwa, kwana biyu kun ɗan ji mu shiru saboda yanayin ayyuka da yake mana yawa. Haka masu magana ɓangaren HIV wanda yake alhamdulillah suna cewa malam ya ɗan yi shiru kwana biyu. To ban yi shiru ba, ina nan kuma tare da ku, ina wa kowa fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Kamar yadda nake ta jan hankali cewa ciwon ku ba ciwon mutuwa bane, ciwon ku ba ciwon damuwa bane. Ciwo jarabawa ce kamar irin kowane irin ciwo da Allah yake jarabtan mutum, wanda yake muke ta ƙoƙarin kadda ka sa wa kanka damuwa dan an ce kana da shi, ka samu nutsuwa, sannan ka ci abinci mai kyau, sannan ka kula da lafiyarka, domin mutane suna jahiltar kansu da an ce suna da shi, wasu sai su ƙi shan magani na asibiti da sauran wasu abubuwa, ba daidai ba ne. Kamar yadda na gaya muku, idan ko da kana maganin gargajiya, maganin asibiti yana da kyau idan har sai an gwada ka an tabbatar da cewa babu, duk gwajin da ya kamata an yi. Haka tsarinmu yake, idan za mu ba da magani ba za mu hana ka shan maganinka ba har sai maganinmu ya yi aikin da ka tabbata ga shi, kamar yadda muke samun nasara. Mutane da suke nesa su yi mana haƙuri, kuma wanda suke kan shan magani su ci gaba da shan magani, insha Allahu nasara na nan na zuwa, kamar yadda da yawa daga ciki suka samu suka warke. Abin da nake so yanzu in yi magana a kai shi ne wani taimakon gaggawa ne ga masu HIV, musamman waɗanda suka fara samun rama, gangar jikinsu ta irin ta immune system ɗinsu ya yi weak, ma'ana garkuwar jikinsu ta yi ƙasa. To ga wannan fa'idar magani ne a gonan wanda bai san shi ba, ko kuma a ce a gonar yaro, wanda yake magani ne wannan ɗan itaciya ne mai albarka. Ba komai ne shi ba, ga shi nan za mu faɗo, shi ne wanda ka sani kuma yana nan a maƙotanka ko kuma a gidanka, ba komai ba ne, shi ne zogale. Zogale yana matuƙar taimakawa masu HIV. Idan har kana amfani da ruwan zogale kuma kana cin zogale, ba za ma a taɓa ganewa kana ɗauke da wannan ciwo ba, domin yana gina garkuwar jiki. Dalili kuwa, zogale yana ɗauke da sinadarin vitamin A, yana ɗauke da sinadarin vitamin B1, B2, B3, B6 and har zuwa B7. Haka yana da vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. Duka waɗannan vitamins ne, duk wanda ya san waɗannan vitamins ɗin suna taimakawa garkuwar jikin ɗan adam. Kuma dukkanin waɗannan vitamins ɗin da muka lissafo tun daga A, B, C, D zuwa E, vitamins ne da suke taimakawa jiki domin samun lafiya, wanda a kowanne yana da aikinsa. Daga cikin ajaib, sannan zogale yana da wasu nutrients guda 92. Kaɗan daga ciki akwai amino acid kansa, wanda daga cikin amino acid kowa ya san akwai abubuwa da yawa irin su akwai iron, akwai amino acid ɗin kansa, sannan kuma akwai glutamic acid, akwai serine, sannan kuma akwai aspartic acid. Waɗannan sinadarai ne da suke taimakawa garkuwar jiki. Misali, za mu ɗauki amino acid, wanda sinadari ne da yake building ɗin protein a cikin jiki, ya samar da blocks, ya samar da a cikin tsoka ta samu ta ginu yadda ya kamata. Kamar alal misali akwai aspartic acid wanda yake taimakawa shi kanshi protein, sannan kuma yana protecting ɗin mutum daga shiga hatsari na cututtuka, abin da ya shafi jijiyoyi da kuma me ɓangaren ƙwaƙwalwa. Duka waɗannan sinadaran da muka lissafo fa suna cikin zogale. Wanda yake a bidiyo na gaba za mu ba da, saboda lokaci ya kai, bidiyon kada ya yi tsayi, za mu ba da yadda za a dinga amfani da su, kowanne da ganyensa da 'ya'yansa. A ci gaba da bibiya insha Allahu. Kuma ga masu buƙatar magani, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Jama'a, assalamu alaikum.